Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ya 'yan uwa, muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Da fatan 'yan uwa an yi sallah lafiya. Allah shi karɓa mana ibadunmu, Allah shi maimaita mana, taqabbalallahu minna wa minkum. A 'yan uwa, kamar yadda aka sani, a kowane lokaci a wannan gida muna ta ƙoƙari domin fitowa da asrarai da laƙunƙuna domin taimaka ma 'yan uwa. To yau Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko domin fitowa da ainihin sirri na farraƙu. Wannan wanda sirri ne na farraƙu, wasu sun same shi sun yi aiki da shi sun ji daɗin shi, wasunku kuma ba su same shi ba. To 'yan uwa, ala ayyi halin dai, kamar yadda ake gani wannan sirri yadda ake a aikata shi, idan ana so a raba wanda ake so a raba, saurayi ne da budurwa ake so a raba, ko kuma ainihin yaro ne da ubangida ake zaman cuta ake so a raba, to ga yanda ake aikata wannan sirri ya 'yan uwa. Kamar yadda aka gani ana rubuta wannan sirri ƙafa a biyu kenan a furen tumfaniya, a soson tumfaniya. Ainihin ba da ganyen ba, ba da furen ba, shi ainihin wannan wanda in ka taɓa za ka ji soso soson, to a shi ake rubuta. Ana rubuta shi ainihin ƙafa a ɗaya nan gefen, ana rubuta nan gefen ƙafa ɗaya. To idan son samu ne sai ka samu 'ya'yan tumfaniya, shi wannan abin tumfaniyar kana iya samun guda biyu. Sai ka zo ai za ka gan shi yana da alamun inda za ka iya raba shi ya zama guda biyu daidai. To ainihin in ka hidda za ka ga yana iya zama, amma ba a raba sai an gama rubutun. Za ka rubuta kullum ya'malu ala shakilatihi, kullum ya'malu ala shakilatihi. Haka za ka rubuta nan gefen dama, sai ka rubuta gefen hagu, sai ka ajiye shi ya bushe. Amma za ka buɗe mimun ɗin da haƙuri ka sanya sunan wanda ake so a raba a ciki. Gefen na a cikin na farko, na biyu sai ka sa sunan guda shi ma a ciki. A gefen farko ka sa sunan na farko, a gefe na biyu ka sa sunan na biyu. Sai kuma ka ƙara ɗauko gudan na biyun shi ma sai ka rubuta. Idan ka gama rubuta ya bushe sosai da sosai, to sai ka zo sai ka jawo daidai inda ka ga gwada alamar raba, sai ka hiddo shi, sai ka ja shi tar, za ka ga ya rabe biyu daidai. To daidai wannan rabewa ɗin wadda ya yi a daidai wannan rabewar, to idan ka raba za ka ɗauka sai ka je ka kai gabas guda, sai ka kai yamma guda. Shi ma wannan guda in ka ɗauko shi sai ka kai kudu guda, sai ka kai arewa guda. Kaga ka yi guda huɗu kenan, ka raba su, ka ce Allah yanda ka raba gabas da yamma ba za su taɓa haɗewa ba, to Allah ka raba wane da wane ko wance da wane ko wance da wance har abada kaza kaza, ka dai faɗi abin da kake so a ciki. Shi ma wannan haka duk inda ka kai sai ka yi wannan bayani. Duk inda ka kai sai ka yi wannan bayani. To idan ka kai ka gama, to insha Allahu sai ka da ka saurari ikon Allah.
Amma kada a manta a ranar cirar ice ake zuwa a je a samu shi wannan tumfaniya. Kuma kada a manta ba furen ba, ba ganyen ba, shi wannan mai kamar soso-soson da wanda za a ga yayi kumburi, to shi ake samuwa a rubuta wannan sirri. 'Yan uwa sai a ji riƙe sosai da kyau saboda a samu sauƙin ƙarancin tambaya. Shi ya sanya ake tsaya a faɗaɗa bayani domin 'yan uwa su fahimta, ba sai a rinƙa yawancin tambaya ba. A kullum ya amala ala shakilatihi, a buɗe mimun a sa suna, a buɗe haƙuri shi ma a sa suna. A misali sunan mace a cikin mimun da ha'un, to gudan shi kuma in za ka rubuta ya kasa sunan namiji. Nan gefen sunan mace, nan gefen sunan namiji, ko nan gefen sunan wanda ake so a raba, nan gefen sunan gudan. Da ala ayyi halin in dai za a raba mutum biyu ne,